Sunana Abdulsalam Sani daga garin Bauchi. Hakika shugaban kasa Muhammadu Buhari a jawabinsa ya yi jawabi mai kama hankali, saboda ya taɓo batun cewa ya yi iya bakin ƙoƙarinsa a matsayinsa na shugaban ƙasa, ga shi har lokaci ya zo ƙarshe. Yana fata wanda zai gaje shi ya kasance ya yi iya bakin ƙoƙarinsa kamar shi ma yadda ya yi. Kuma ya taɓo batun tsaro, ya ce hakika wannan shekara zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya ƙara ƙaimi wajen magance tsaro, musamman yadda abubuwa suke ta tasowa ta ko ta ina haka. Kuma ya yi ƙoƙari, zai yi ƙoƙari in Allah ya ya ga ya magance harkar tsaro a ƙasar nan.
Wani fata ya yi wa 'yan Najeriya?
Ya yi fata wa 'yan Najeriya cewa lalle yana musu fata sun shigo shekara wanda zai kasance mai walwala fiye da na baya. Kuma ya musu fatan cewa za su yi ƙoƙari su ba da su ma gudumawa wajen magance tsaro, ba iyakacin gwamnati ce za ta ba da tsaro ba, har su ma 'yan ƙasa suna da gudumawa wanda za su bayar.
Ya taɓa ɓangaren zaɓe ne ko kuma?
Eh, ya taɓa ɓangaren zaɓe, shi ma ce in Allah da za a yi ƙoƙari a yi zaɓe mai inganci a ƙasar nan. Bisa duk da ƙalubale da yake, amma ya ce in Allah da za a yi zaɓe wanda ba a taɓa yi ba, wanda duniya ma za ta yarda da zaɓen da za a yi a shekara ta 2023.
Kenan na fahimci cewa duk wanda ya ci kenan za a bashi, ba wani maguɗi.
Ai ya ce duk ko daga wace fati kake, ko daga fatin ne lemo ne ma zai wannan bayar, ba wa iyakacin fatin da yake ciki ba ko kuma waɗansu jam'iyyu ba.
To, sunana Comrade Ɗanjuma Sarki Sale, ni ne treasurer ko kuma in ce ma'aji na ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Bauchi. A to, bisa ga jawaban mai girma shugaban ƙasa da yi wa 'yan Najeriya, jawabi ne wanda yake cike da basira da kuma kyakkyawan albishir ta makomar Najeriya, musamman kasancewar yanzu an tunkari zaɓe na shekara ta 2023. Ya yi alkawari kamar yadda aka san shi, ya yi alkawarin cewa za a gudanar da zaɓe da haƙƙi da gaskiya, sannan za a ba wa duk wani wanda ya ci muƙamin da ya tsaya takara abin da ko kuma sakamakon da ya samu ba tare da wani nuku-nuku ba. To, a zahiri wannan jawabi da ya yi ya sake ƙarfafa wa 'yan Najeriya gwiwa, musamman waɗanda suke ganin kamar suna aikin banza ko kuma za su yi aikin banza a lokacin zaɓe. Ana ganin kamar akwai yiwuwar maguɗi da sauransu. So wannan jawabi nasa ya ƙarfafa gwiwar 'yan Najeriya. Ina ganin insha Allah kuma za a samu ingantaccen zaɓe.
Kasancewan wajen ɓangaren more rayuwa, ko ya taɓa wannan batu?
Ya taɓa sha'anin more rayuwa, inda ya bayyana kamar yadda ya ce kamar yadda ake ciki a yanzu, duk da ɗan halin da ake ciki, amma akwai kyakkyawar tunani da kuma kyakkyawar albishir na makomar Najeriya ta ɓangaren al'amuran more rayuwa. 'Yan Najeriya, ba ma ɗan Najeriya ba, duk wani ɗan adam dama abin da yake tunani ko sha'awa kenan wajen gudanar da rayuwarsa, wato more rayuwa. To, alhamdulillahi, bisa jawabansa akwai kyakkyawar tsammani a nan gaba.
Menene, wani fata kuke masa shi shugaba mai tafiya?
To, muna masa fatar alkhairi. Ya bauta wa ƙasarsa na tsawon shekara 7 da wasu watanni. Muna masa fatar alheri zaman da zai je ya yi na sauran rayuwarsa a nan gaba. Allah ya sa ya gama a cikin sa'a. Abubuwan da kuma ya yi ma 'yan Najeriya, Allah sa a amfana a gani a ƙasa.
Ruwan Dare TV, gama duniya.